Mi nuqayyid lahu me wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati mi a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayati fanasihtaha wa kadhalika al-yawma mi tunsa. Allah ya ce duk wanda ya bijire ma dokokina da wa'azina, Allah ya ce sai mun wato ainihin sanya mishi rayuwa ta kunci. Babban kuncin da zai fara gani shine cikin kabarinsa, a lokacin da ba uwa ba uba ba ƴan uwa. Shi yasa wato ainihin a cikin Tazyin Waraqat, Abdullahi Gwandu ya kawo cikin baitinsa yake cewa anal iwa'uka iz arakka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru darun ya mutu biha habibuka la tarun farhan bidarin safuwa aka daru lakinna haza lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al-akhyaru wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyaru wal ashraru. Yace lokacin fadakuwanka ya riga yayi, a lokacin da duniyar ta nuna maka cewa ita mayaudariya ce a cikin aikin da take aikatawa. A cikin ubanka zai mutu, a cikin uwarka za ta mutu, kuma har yau baka gane cewa ita duniyar ba abin nema ba ce. Sai yake cewa to wallahi darun ya mutu biha abiyuka la tarun faran, kakka nemi farin ciki a cikin gidan da ruwan cikin ta gurɓatacce yake da ruwan datti. Yace lakin na haza lam yakun bid'an biya, irin wannan ba farau ba ne a wajenta, ta daɗe tana irin haka. Qad matahu qablahu al-akhyaru, da yawa kafin kai, kafin babanka, kafin da yawa wasu sun mutu. To kai ma wala sawfa tamdi mislahum, kai ma da sanan zaka bi sahun su. Sannan wata zuqu ma qad zaqawul akhyar wal ashraru, zaka dandani abin da mutanen kirki da na banza suka dandana. In kai mutumin banza ne to zaka dandana, in ma na kirki ne kai zaka me. Allah ta'ala ka sa mu jaje. Sannan sai yake cewa wa bu'uda anis sidiki, wa bu'uda anis sidiki fa ka'annahu lam yumashi anis sadiq. Yanzu ya nesanta da abokin da suke ka ce ma ba su yi rayuwa ba. Shi yasa yake cewa watan sanal ahibbatu ba'da bi ashrin wa qad sirna izaman baliyatin. Yan uwanmu wanda suke masoyanmu, in mun mutu bayan kwana 10 sun manta da mu. Yanzu an ka mutu, yanzu ba labarin ka ake ba, ana labarin abin da ka bari ne. Yanzu an fara rigima akan motan da ka bari, an fara rigima akan gidan da ka bari. Yanzu ba ta kai ake ba. Mai ƙoƙarin gaske ne in ya tana kai ce Allah ya ji kanwa ne. Amma yanzu babu wanda zai je ya tuna wai tukunna wa wani hali kake ciki ya tausaya maka. To da haka ka gani kaman ka ce ba su taɓa rayuwa ba, ka ce mutum bai taɓa rayuwa a duniyan ba, an shafa labarinsa. Ma nafa'ahu, bai amfane shi ba wallahi al-ihtirazu, duk wani kariya da yake da shi yanzu bata amfane shi ba. Ina amfanin badabarai? Sannan wala raddat anhu rikazu, duk abin da ya tara ɗin nan bata hiya hana mishi mutuwa ba. Bal darrahu min az-zadil a'waz, kai cutar da shi ma ta yi, cutar da shi ma ta yi. Watakila ya tara me haram, za ta firgita shi a cikin kabari. Wasara wallahi ibratan lil mujtaz, to yanzu ya zama abin lura ga wanda ya zamanto cewa yana da hankali, ya zama abin lura, ka ɗauki darasi akan haka. Sannan wa kaɗa shasi an mina subul aufazi, wannan mutuwar ta yanke shi daga tafiyar da yake mai nisa. Watakila akwai burace-burace masu yawa a gabansa, mutuwa akwai ta datse shi. Yasa ake kiranta da hadimul lazzat, mai rushe jin daɗi. Haka duniyar take, kamar mangwaro ne kake shanta, kana cikin shanta kawai sai ta kubje ta fada cikin yashi. Kaga an samu matsala ko ba ba? To kaga haka duniyar take, kamar mangwaro ne, wata rana sai dai ka ji ta kubce maka. Sannan ya ce wa baqiya rahinan la yadri ahlaka anfaza, yanzu ya zama a cikin an riga wato ainihin ya zama a jingine a cikin kabarinsa, yanzu bai sani ba zai halaka ko ba zai halaka ba, shin zai halaka ko zai samu tsira ko ba zai samu tsira ba. Jama'an gano wannan abin da kyau? To da haka yana da kyau mutane su lura. Shi yasa Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, an ga a koda yaushe in ya ga kabari sai ya ga ya ta zubar da hawaye, ta kuka, ya ta kuka. Sahabbai suka ce in ba za ka yi rayuwa cikin jama'a ba, ka koma bayan gari ka yi rayuwa. Kai da zaran ka ga kabari sai ka kama kuka, ka tuna jahannama ba kai kuka ba, ka tuna siradi duk ba kai kuka ba, amma da kaga kabari sai ka kama kuka. Ya ce ba ku fahimci karatun ba ne. Wannan da kake ganin ta ita ce matakala na farko na zuwa lahira.
Duk wanda ya tsira daga nan to zai tsira a sauran. Amma billahi lazi duk wanda ya samu matsala a nan a matakala na farko, to matsalar gaba ta fi girma. Billahi lazi matsalar gaba mai ta fi girma, ita ce ashaddu wa abqa. To da haka sai yake cewa wa ma anta fihi al'ana ahlamun. Yanzu kai yanzu ba mafarki kake yi ba. Shi yasa sahabbai suka tambayi annabi suka ce za idan an sa mu cikin gabari ya rasulullahi, za a mayan mana da hankalinmu, muna ji muna gani cikin gabari? Annabi ya ce na'am, ka hay'atika al'an, ai kamar yadda kake yanzu a zaune haka zaka je ka wuki wuki cikin kabari. Shi ya ɗauka an ka kaman kana bacci da baka san ma bai ke tafiya ba. Annabi ya ce yadda kake yanzu da hankalinka haka zaka je ka cikin kabari.